Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfi.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Me kenan?
Ka tara an tara ma. Wahala ba.
Shi yasa kai kutun kutun ka kashe wa 'ya aure.
To ke ma ya kamata ku haɗaka da aboki.
Tafiya cikin nisa bisa cikin duhu, hankoro da zallamin burin abin da zai zama a yau shine ya dabaibaye shi.
Malamin makaho kuma bature.
Sama ya kaɗe mutum ba ku da amfani.
Yawwa, shi ke na rijiya. A yawwa, teku, teku, teku.
Mutumin kamfani cikin jerin ayyukan fina-finan Hausa, AUK Entertainment su suka yi muku zaɓen Direba Makaho, muje zuwa.
Ɗauka ma za ka ci ko za ka buɗe min barandami ko kwakwara.
To wallahi tallahi ba na son kamala.
In an yi nan a shari'a nan, to Abuja zan je.
Kina gama inda ki sai na aure.
A garin sauri na je na ɗauko mai ruwan zafi, ban sani ba na bashi.
To ba za ka tsira da gida ba. Kake tsaye ka kewaya.
Labari Awwal Uba Kwakwatawa, tsaftace shirin Ahmad Ɗorayi. Direba mai nisan tafiya ga azababban take tutur, ba shi kuma da sanin inda birki yake.
Bayanin naira yanzu shi nake san baku. Naira Zainab abu mai maganin sirkan zamani. Naira Zainab abu mai maganin matan zamani. Yanzu zamanin nan namu mai kuɗi shi ke da mutunci. In kana da naira ko ƙarya ka faɗa ta zauna. Amma in baka da naira, mahaukacin kare ya fi ka. Yanzu zamanin nan namu kun ga ɗan azumi baba. Dan ba shi da naira in yayi magana a mutane sai a ce da shi yayi ƙarya, ko ku a ce masa ɗan maula ne, ko a ce masa ya sha daga.
Direba Makaho, muje zuwa.
Waye zai sauka, mutum ɗaya ko dukan ku?
A mutum ɗaya ne.
Ai ka ga yadda wuri, saboda ka san shi makaho ba gani yake.
Eh? To kwandakta, ko da tsaye da shi.
Ni ma yadda haka suke yi.
Ya yi masa wanka da kashin shanu, ganin tarin hadarin da ke sararin samaniya ya sa gatari ya datse masa. Shiryawar shirin Awwal Uba Kwakwatawa.
Abinda za ka yi yanzu, ita wacce ta dame ka sakata. Yalla wala ka sake ta.
Wallahi da garin nan akwai filin jirgi, na rantse da Allah can zan kai ka.
Wani filin jirgin?
Jirgin ƙasa.
Sai akan diga zai ka ni.
Wannan gashin baki naka ai gara ma ka haske shi dan bai da ma'ana.
Irin na lamaru lamaru ne.
Direba Makaho, mu je zuwa.
Da Allah mota 'yan sanda nake so guda biyu. Yanzu yanzu.
Makaho mai kalacen nasara, sai dai rashin ta aure shi. Ya fita can sun ya mutsa shi, ya shiga can sun doke shi. Ba ta umarnin shirin Nura shirin.
Yawwa oga, lalle oga na yadda ko jirgin sama za ka iya tuka.
Kai na fa a barkin soja ma ba kowa yake da irin kaina ba. Karanto mini burki.
A oga, birki ai yana littafi na biyu.
Me yasa baka ɗauko ba?
Ai kai kace ɗauko na ɗaya, littafi na ɗaya gaba.
Direba Makaho, mu je zuwa.
A biyo wannan zance, ai ba za a tsaya a nan wurin ba. Shin tsaya, amma akwai wani abu guda ɗaya. Yaran nan fa na kasa gane kansu. Kullum Hamida ta fita za ta je makaranta, sai ta biya shagon Hamisu. Kuma an ce da ni idan ta dawo ma ana ganin ta sai ta biya wajensa. Wasu ba sa gajiya da junansu ne?
Alhaji, in gaya maka, idan har Hamida ta shigo, in gaya maka, daga can shagon su Hamisu. Kafin ta ci abinci sai ta koma. In na ce ba yanzu kika baro shagon nasu ba, sai ta ce wai ai ta manta wata magana da za ta gaya wa Hamisu.
Oh. To, haka ne. Ashe ma ke kike ƙara ingiza su cikin daji kenan.
Sarki Alhaji.
Haba Hajiya.
Ai kai dai ka san cewar Hamida dai baliga ce. Ba dukan ta zan yi ba. Ko? Al'amarin yaran nan fa sai dai addu'a, Alhaji. Wallahi.
To kina ji ba? Abin da nake so da ke. Gara a yi maganar nan gaba ɗaya ta ƙare, ni ba zan iya jure wannan abun ba. Ta gaya wa Hamisu ya gaya wa iyayensa su zo mu ƙare shi maganar nan gabaki ɗaya. Wannan shine maganar da za a yi.
Anya. To.
Alaikum salam. Ya gari? Normal ya yi. Alhamdulillah.
Allah, an gama ma aiki na kuwa?
Eh to, gaskiya ban sani ba, dan ni ma yanzu na fito, sai dai kaɗan jira shi kaɗan yanzu ya
Yawwa.
Yawwa mai gida, barka.
Ya gajiya? Ya ƙoƙari? Madalla.
Allah mai gida, kar ka daina mu haka.
Me faru?
An gama ma aiki na.
An gama aikin kawai.
Ko mu je, ko mu je.
Baba nan. Ina Hamisu ne?
Ya zo amma sun fita da Hamida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah kai haƙuri. Yaron nan Hamisu da ran da ka dinki ran na yanka na bashi nace haɗa maka. Ya haɗu da wata azababbiyar soyayya ta kaddara. Wallahi yaron nan ya ƙi zama a shago ya aiki.
Ni ba wannan na tambaye ka ba, magana aiki na me yasa baka yi min ba? Juma'a kana cewa in je in dawo, in je in dawo.
Eh, dalilin da ba yi ba nake Eh, kai haƙuri.
Sau nawa kenan aka yi irin wannan? Ba magana haƙuri bace, kawai abin da kai min ba kyauta. Me haka?
Zauna, yanzu zan haɗa maka.
Ba wai in zauna ba, gaskiya baka kyauta min ba.
Na yadda.
Baka kyauta min ba.
Na yadda, amma ya haƙuri, yanzu zan haɗa maka.
Wannan irin aiki ne.
Eh, ya haƙuri.
Ya kana ce min je in dawo.
Ya haƙuri, dai na mitar yanzu zan haɗa maka ya. Zauna.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hajiya Inna. Inna? Ya dai na ga fuskar ki lafiya kuwa?
Ainihin yadda zuciyata take zafin nan. To ni kaɗai nake jin abin da nake ji a ƙoƙon raina.
To me kuma ya faru? Ko dai an ce miki na ƙara yin wani abin ne?
Hamisu, ka san dai ɗinkin keken nan da kyan na samun maka shi. Yanzu shi ne kake barin gurin ɗinkin keken kake tafiyarka. Yaron nan sai gashi ya zo gidan nan yana neman ka. Hamisu, ka san dai ba gata gare ka ba sosai. Daga sakandare fa, ka ci gaba ɗin nan ta gagare mu. Yanzu kuma an samu wannan 'yar sana'a kuma Hamisu sai ka rinka yi mata riƙon sakai na kashi.
A'a, ba wani yawo na je ba ai, na ɗan raka ta ne wallahi.
Wace ce?
Ke ma kin san wacce zan raka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hamisu, shikenan. Tun yanzu watan ka zama mijinta ce, to ina kuma ga an yi auren.
Inna, ba cewa ne fa na tashi gaba ki ɗaya ba. Dan dai irin ka ɗan fito ka ɗan je yawo ne ko wani abu haka, kuma kin ga wancan abin da aka yi, ni fa na fahimci kaman kishi fa ke ɗan damun ki, gaskiyar magana ina.
Kishi? Kai zan yi wa kishin? Kaga, dan Allah dan Annabi, ka San ciwon kanka fa. Ka san ciwon kanka fa. Kar fa ka ɗauki zuciyarka ka ɗora kan abin da ba zai maka amfani ba.
A'a, ba haka ba ne inna. Kin ga dai yanzu dama ni na zo in duba lafiyar ki, ni in ganki kawai in ji daɗi a raina. Shikenan sai in koma wurin aiki, ai ba tashi na ce ne.
To kai ƙoƙari ka je, don wallahi ya shigo gidan nan neman ka.
Zan koma duk da dai na san kila ba a dafa komai ba.
Ita da ta ɗauke ka. Me yasa bata baka abincin ka ci ba? Ni zaka zo guri na in baka abinci. Ba ni da shi.
To shikenan inna.
Idan ka ji ƙugiya to ka sani akwai labari.
Lafiya kalau, ba gajiya. Ina za ki ta zuba sauri haka?
Wallahi Umma, makara na yi shi yasa.
Kin makara? To kin makara, ita lecture taku ai ina jin sai ƙarfe 9 ake fara ku.
Eh Umma, ina son in biya wani gurin ne sannan in tafi makaranta. Shi yasa nake sauri.
Wanda kike saurin ki tafi wajen shi Hamisu ne, kuma ko shi yanzu bai fito ba.
Umma, ina shayin yake?
Shayi na kan wuta, ban sauke ba, ya kusa gamawa. Ki haƙuri ki ɗan zama. Ya gama ki sha.
Umma, idan na dawo ki aje min, in na dawo zan sha.
Shikenan, Allah ya ba da sa'a, ki je inda za ki je. Je ki. Hamida. Zo. Ina so ki ɗauki rayuwa da sauƙi. Ki ɗauki soyayya a hankali. Ba da gaggawa ba. Domin ina jin tsoron makomar wannan soyayyar taku.
Umma, me yasa kika faɗa?
Hamida kenan. Ba komai. Na faɗa miki ne matsayin shawara ta ‘ya da ubanta. Ki je inda za ki je, Allah ya ba da sa'a, a da lafiya.
Bayanin mai sona ta gaske zan yi asari, wanda ya sanni da ita ya sanni dan mun saba.
Aminu alaikum salam. Hamida.
Na'am.
Ya na ganki cikin wannan halin kamar kina cikin damuwa?
Ashe dama akwai wani rana da za a furta min da in sassauta wannan ɗauri da na yi maka na ƙaunarka a cikin zuciyata.
Duk wanda ya faɗi wannan bai san so ba ne, sannan bai san halin da zuciyoyinmu suke ciki ba. Saboda haka ki kwantar da hankalinki.
Duk lokacin da na tuna da akwai mutuwa, to ina tunanin ranar da zan tsinci kaina a cikin mawuyacin hali idan na rasa ka. Saboda zuciyata tana ta farfasa akan ƙaunarka. Hamis, don Allah kar ka guje ni.
Hamida, ina miki so irin soyayyar da uwa take wa ɗanta. Duk lokacin da na ganki cikin wannan hali, sai zuciyata ta kasance kamar kazar da shirwa ya zo ɗaukan 'ya'yanta. Hamida, ba na fata wani abu daga cikin ƙaddara ya zo ya raba tsakanina da ke.
Ai sauri nake ma in fito daga gida. Ban zaci ka fito ba, ashe ka fito.
Har yanzu baki ma murmushin da kika saba ba.
Abin da ya sa ma ban fito da wuri ba, saboda na tsaya don in yi ma kwalliya, kuma baka ce na yi kyau ba.
Hamida, ko da kin yi kwalliya ko baki ba, dama can kina da kyau. Ballantana kuma yau kin yi kwalliya. Saboda haka yanzu zan faɗi, kin fi kyawu kyau.
To shikenan, kaga sai ka yi sauri ka raka ni domin na makara.
Yau ba a ƙofar makaranta zan raka ki ba, sai na kai ki har cikin class saboda irin wannan kyan da kika yi, na san samari za su ta ƙoƙarin bibiyar.
Hamisu, daga ina kake?
Wallahi oga, matsuwa ce ta kama ni shine na je gida.
Duk ban ɗakin da muke da shi a nan shago?
A kulle ne lokacin da zan tafi.
Ga makullin nan a rataye?
La, wallahi haka ne, ka san zawo ne ya ɗan kama ni shine na rikice kawai na tafi gida a guje.
Shine ka bar mana shagon a buɗe. Inda an tafka mana sata kuma ya za ka yi? Na kyauta. Ga wancan rigar cin da za ka sa mata makulli. Kai maza ka je ka sa mata.
An gama oga.
Natsuwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. To, masha Allahu. Mutanen Canada? Ya? Bismillah, zauna zauna zauna.
Ayya, ina wuni?
Lafiya Ba gajiya.
Ina gajiya? An same ku lafiya?
Lafiya kalau. Zauna zauna zauna.
Masha Allah.
Mutanen Canada, yaushe a gari?
Shekaran jiya muka dawo, amma da yake a Abuja muka sauka, ban samu dawowa gida ba sai jiya. To shi yasa nace to kar in yi laifi gwara in zo in gaishe ku tun da wuri.
Mun gode, ka kyauta kuma wallahi. Sabi'u.
Za mu yi magana da kai. Eh, ba yanzu ba tukun, zan kira ka. Kai. Mutanen Canada. Ikon Allah.
Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya?
Ina gajiya?
Ina lafiya?
Lafiya kalau.
An sami ku lafiya?
Lafiya kalau.
Masha Allah.
To hutu ka zo ko aiki?
Hutu na samu na zo. Eh, amma dai ina ta ƙoƙari ina son su dawo da ni Dubai.
Shi kenan ku ka kyauta. Kaga sai ka ɗauki tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Kana ɗan kasuwancinka a ƙasar Dubai ɗin kuma kana aikinka.
Ni ma dama abin da nake so nake son ya tabbata kenan, shi yasa nake so na koma Dubai insha
Allah ya taimako. Eh, to shikenan, tun da kana nan dai ɗan kwana 2 tun da kuka zo ba. Zan fita.
Allah.
To ba laifi.
A da lafiya.
Yan Canada kuna ta yawo ne cikin ƙasashen duniya, Allah ya taimaka.
A da lafiya.
To ba laifi.
Hamida fa?
Hamida ta tafi makaranta. Tana da lectures yau. Eh, amma na san ba ta daɗe ba yau za ta dawo gida da wuri.
Ta gama NCE ɗin nata ko?
Ai final year take a NCE ɗinta. Kwanan nan ma za su fara jarabawa insha Allah.
To Ubangiji Allah ya ba da sa'a. Allah ya taimaka.
Kuna can ƙasar sanyi kuna ta hidimar ku, bari in kawo maka lemu.
Ai ko Hajiya.
Na gana ta gumi.
Ka Hajiya, ranar da ake a garin nan ai sai godiya Allah.
Gaskiya ka.
Ai ban da wani abu da sai in ci gwaran gudu ƙasar mu, to amma ma na tafi ma dole in dawo gida.
Hamisu.
Hajiya ta gwamnati.
Lafiya dai ko na gaba ka fita shago ba? Eh?
Wallahi lafiya lau. Ai kaka, wacce zan fita aikin domin ta ita kanta yau tana gida saboda yau Lahadi babu inda za ta je. Ni ma shi yasa nake dan huta.
Haka dai ka iya. Kai baka da wata magana sai ta Hamida. Haka jiya ma fa da daddare ina jin ka kana ta sambatu a kan.
Allah! Allah na gode maka. Kaka, kin ji a mafarkin ina cewa zan aure ta ko?
Ban sani ba ni.
Ni ba na fahimce ki kaka, ina ganin kishi yake da miki.
Me zan yi wa kishi? Yarinyar da ko kwalliya bata iya ba. Bare wannan fulawa ta 'yan mata da suke yi yanzu na zamani.
Tsaya ki ji kaka. Kin ga Hamida ta? Ita ta koya ma dukkanin 'yan matan duniya iya kwalliya. Ta fi kowa iya ɗaura kallabi. Kaka, zan ɗauke ki in kai ta wurinta. In roƙi Hamida ta zana miki irin wannan ranar.
Allah ya sawaƙe. Kai dai da kake ta shirmanka, kai ta yi. Hamida, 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 Hamida. To bari ka ji in gaya maka. Duk wannan abin da kake yi, wataƙila fa ba kai za ka aure ta ba, wani ne zai aure ta. To nawa aka yi a nan garin?
Kaka, don Allah don Annabi kar ki ƙara faɗin irin maganar nan kaka. Bakin ku na manya kin san yanayin yadda yake. Da Allah.
To bari ka ji in gaya maka, ba ƙarya nake maka ba.
An yi wannan tafi dubu. Ka gama bautar budurwa wani ya aura. Idan wannan shashancin ka tsaya yi, kaga.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu ya gajiya. Lafiya lau.
Mutumin na zo nema ko yana nan?
Wa kika ba ajiyarsa a nan shagon? Kin ba mu ajiyarsa ne? Ke kullum baki da mafaɗi ne a gidanku ke? Kullum sai ki dinga zuwa nan ki hana yaro aiki, kullum kina ƙarya soyayya soyayya. Yanzu yaron nan kin hana Hamisu iya koyan ɗinki. Tun da ya zo shagon nan riga ɗaya sai ta yi ni, ya kwana ya yi ni, bai haɗa komai ba. Ke ƙarya soyayya, haka za ku yi da soyayya? Soyayya da kuɗi ai tafi. Ki dinga zama a gidanku yana zuwa gurinki. Kuna soyayya ku a can, amma ke ce da safe kin zo, da rana sai kin zo, da yamma sai kin zo, sai ka ce dole. Ke. Billahi da azum kai ki ƙara zuwa shagon.
Alhaji, da yadda nake gani, a yi wa Hamisu maganar, a ce ya turo magabatansa magana aurensu da Hamida. Idan har ya ga ba zai iya ba, ya ƙi turowa, kawai sai a haɗa ta da shi Sabi'u.
Ban ƙi na nake ba, amma abin da nake so da kai, kana ji na? Ka gwada yi mata magana tukuna domin ta fuskance ka, kai ma ka fahimci yadda abubuwa za su zo. In ya so mu sai mu san yadda za mu ɓullo wa sha'anin ko?
Wannan ma ita ce dabara, shi ne daidai, hakan ya yi daidai.
To shi kenan. To insha Allah zan yi abin da kuka ce. To kawu, ni zan koma, Hajiya, zan koma gida.
Gaida gida.
Ka gaida min da yaya.
Zai je insha Za su je insha Allah.
A gaida Hajiya.
Na gode.
Hamida. To yanzu dai kin ga kin kusan kammala karatu. Saboda haka abin da nake so da ke, ki sanar da Hamisu cewa inda gaske yake to ya turo iyayensa domin mu zo mu zauna mu fuskanci magana ɗaya domin hankalin kowa ya kwanta.
Haka ne.
Yawwa.
To ni abin da ma nake gani, shi Hamisu na aka kamar ɗan gida ne. An riga an san halinsa, an san asalin shi, an san ɗabi'arsa. Komai nasa mun riga mun sani, ai ba magana bincike ma akan shi.
Wai har yanzu yana ɗinkin ne? To alhamdulillah.
Ba ma wani ɗar a cikin wannan magana. Tunda yana da sana'a, kin ga hankali na ya kwanta. Abin da nake so da ke, idan ya zo, ko da yaushe ne, ki sanar da shi hakan.
To Abba.
Hamisu. Wai kai da ka damu da Hamida, Hamida, Hamida. Yanzu idan iyayenta suka fito suka ce sun baka, da wani kuɗin za ka aure ta?
Kai, kakan kenan. To bar da abinci kaka. Wace muke yanzu a Hamida aure? Ai ba yanzu a yi mata aure ba sai ta kammala karatu.
Waye ya gaya maka?
To kaka, ko ba a gaya min ba, ai ni na san cewa ba yanzu a mata aure. Kuma idan ma yanzu a mata aure kaka, ai ga ki sai ki biya min sadaki kawai a yi abin da ya kamata a yi. Kawai an wuce wurin.
Wa? Ni? Yo ina na ga kuɗi ne? Bayan na kai ka gurin sana'a ka koya saboda ka samu kuɗi, ka ƙiya. Kuma to me zan maka?
Kaka baki ne ba. Amma dai ɗinkin keken nan gaskiyar magana ba zai kawo min manyan kuɗi ba. Ni kuma ina son sana'ar da zan samu manyan kuɗaɗe. Kin ga wannan gidan? In rushe miki shi ma in bene kike so in miki.
Hamisu. To bari ka ji in gaya maka. Idan har manyan kuɗi kake so da ka riƙe ɗinkin keken ma, kana zaune wata ran zai baka manyan kuɗi.
Da da yanzu ba ɗaya ba ne. Da akwai kwanciyar hankali da wasu abubuwa makamantan haka, amma yanzu duniyar nan ta ɗan canza da yawa. Yanzu fa babbar waya ma bani da ita. Wannan wani tunani ne kawai daban. Kaka, tun da nake a gidan nan me na taɓa siyowa na kawo miki? A ce dai wani abu dai na siyo miki gashi dai.
Bari ka ji in gaya maka, idan ka riƙe sana'a keke, ɗinkin keke, in dai ka riƙe shi, wallahi sai ka tallafa wa 'yan uwa da abokan arziki a sana'ar ɗinkin keke.
Unguwar Bello
Ni ba buƙata ta ka siyo wani abu ka kawo min shine burina ba. Ni burina ka koya shine burina a zuciyata. Amma ka ƙi ka koya.
Hajiya kaka gwamnati. A'a.
Hamida, ina son ki, kuma ni magana ta ba wai wasa ba ne, kin sani tsakaninmu, magana ce ta aure. Kuma aure ana yin sa ne fatan a yi shi har abada. Shin me kika gani kan magana ta? Kin aminta da magana ta? Ko kina da wata ja a cikinta?
Gaskiya yaya Sabiu, ban taɓa tunanin zan samu wani ɗa namiji da zai furta min kalmar so ba. Domin na riga na sallama wa zuciyata wadda take so in kasance tare da shi iya rayuwata. Kai ɗin ma abin da ya sa na baka dama saboda kai ɗan uwana ne. Da ba haka ba da ba za ka samu damar furta min wannan kalmar so ba.
Gaskiya ne. Gaskiya na ji daɗin wannan amsar da kika bani. Baki ji tsoron kar raina ya ɓace ba ko kuma a samu matsala akan 'yan uwantakanmu. Wannan shi yasa nake son ki saboda gaskiyarki. Amma da Allah ina neman wata alfarma guda ɗaya a gurinki.
Ina jin ka, amma da fatar ba kalmar so ba ce.
Hamida kenan. Magana so ce, amma tsaya tsaya tsaya. Ba so wai na wannan da na zo miki da shi ba. So na ‘yan uwantakanmu. Kar wannan abin da ya faru ko na gaya miki ya sa ya taɓa zumuncinmu. Ko ɗaya, dan Allah, na gaya miki magana ta wuce. ‘Yan uwantakanmu. Kar mu sake zumuncinmu ya lalace ko ki jin kunyata. Yadda kika ɗauke ni a matsayin ɗan uwanki yayanki, kar ki sake ki canja ta. Babana shine Hassan, mahaifinki shine Usaini. Mu zamanto ‘yan uwa na har abada. Ko babu idonsu, ni mai aurar da ke ne. Kin fahimta?
Ai dama tun can akwai wannan girman da nake baka kuma insha Allahu zan ci gaba da baka girman ka a matsayinka na ɗan uwana.
Yawwa ‘yar Miduwa, kira miki sunan naki na da da nake kira ko? ‘Yan Miduwa.
Hamisu, abin da isa na kira ka magana za mu kafance ta fuskantar juna. Kafance ni? Kaga Hamisu an kawo mutane duk a bayanka, kowa ya iya ɗinki, ba wanda duk ban buɗe wa shago.
Kai da na fi so, na fi ƙauna, na fi danka amana ta, kai na fi so in buɗe ka ta fara shago. Amma zuciyarka da hankalinka da zuci duk gaba ɗaya ta makance. Kai baka da wani aiki sai soyayya. Riga ɗaya idan aka baka sai a kwana a yini baka haɗa ta ba. Haba Hamisu, ya kamata kai wa kanka karatun tanatsa. Ka tuna fa kai maraya ne. In ba kai kaɗai ba wanda ba, in ba Allah ba fa mai maka. Ka samu abin da za ka yi wa kai wa kakar taka. Amma ka ƙeƙashe ƙasa fafur, yarinyar nan Hamida he taho zuwan safe daban, na rana daban, na yamma daban. Kai har an rasa ma inda aka kuka dosa wallahi.
Oga, duk abin da za ka yi mun magana abin da ya shafe ni da sana'ata, amma kar ka taɓa Hamida dan Allah.
Ai ba na taɓa maka Hamida ba ne, gaskiya nake gaya maka. Ai gaskiya ne, ai kai ma kanka ka san gaskiya ne. Idan ta baka man kai aikin ka, ta ƙi ta baka kai aiki, riga ɗaya ka yi ni, ka kwana ka yi ni, kana ta tunani tunani, ba ka yi, abinci ma nan baki kake. Kullum yi aikin ka kenan, aikin ka kenan.
Amma dai da Hausa fa na gaya maka cewa in za ka yi magana ka yi abin da ya shafe ni, kar ka ƙara taɓa ta. Na rantse da Allah kar ka ƙara taɓa ta.
A yo ai dole in taɓa ka, dole kuma in gaya maka, domin ba a gidansa kake zuwa kai wannan tunani ma a shagona kake zuwa kai. Amma da wata dinga bibiya ka zuwan safe daban na rana daban.
Oga.
Na.
Gaskiyar magana ina gab da daina ganin girman ka. Duk abin da za ka yi gaskiya in ka ƙara taɓa Hamida, billahi lazi zan yi maka abin da baka taɓa tunani ba.
Ji Hamisu da wani shirme, wani shahenci. Ka ji na tankaho da wannan da Hamida. Hamida ba za ta cika makin soyayya kuma za ta cika ba cif sai ka samu kuɗin ka cif a hannu sannan cika makin soyayya ta yi. Amma matan nan ne yanzu ba ka ne daga ta su shirme ne, shashanci ne. Wannan Hamida ƙarya soyayya take ta maka. Ta shirme kawai, ta jan hankalinka, ta hana ka koyi sana'a. Ya?
Na rantse da Allah ka ƙara taɓa Hamida zan sa ma hannu. Zan masifar sa maka hannu.
A akan ita Ita Hamida?
Ƙwarai kuwa. Eh.
Hamisu. Akan Hamida saboda an gaya ma gaskiya ba ka ji, idan ka ya rufe, zuciyarka ta makance ko ana gaya ma gaskiya ka ki fuskanta. Ba zan ki gaya ma gaskiya ba. In dai akan Hamida ne, wajibi ne ta baka kai sana'arka, ka yi abin da ya kamata a rayuwarka. Ba zan dinga dankara ma ina barin ka a hannun dukiya ba, kuma ashe zuciyarka gaba ɗaya ba ta gurin nan, hankalinka gaba ɗaya baya gurin nan. Billahi lazi baka isa ba, wallahi baka isa ba.
Kai ma baka isa ba.
Da
Eh, baka isa ba, wallahi baka isa ka taɓa Hamida ba, wallahi tallahi baka isa ba.
Aman Hamsu, na fuskance ka akwai wani abu a ranka ko? Wato aikinka ka fi son Hamida da aikinka.
Sosai ma kuwa.
Ka fi son Hamida da aikinka.
Faɗi da ihu.
Ina. Kar ka ƙara zuwa mun shago. Ina. Ina.
To dama an gaya maka wannan aiki ina yin shi ne akan san raina? Dama ina yin sa ne akan bani da yadda zan yi. Ni so nake in samu aikin da zan samu manyan kuɗaɗe, ba wannan aikin ba.
Oh, Haji Barawo. To in banda abanka, share kan uban soyayya, in banda abanka ba da kanan za ka samu mazajen kuɗin ba. Ka ta taɓa wannan yarinyar. In dai wannan yarinyar ce wallahi tallahi kai kuka da kanka. Yo mata na yanzu ma Allah na tuba, ka ba su kuɗin ma ya ka kaya, baka ba su ma ya ka kaya. Idan ka kwantar da hankalinka ba ka ga take kula ba, za ta yi ta chatin, ta ta kiran wancan, ta ta wancan, ta ta wancan, za ka zo ka same ni na zaune.
To wai menene na tada hankali ne a cikin wannan magana ne? Sai ki yi haƙuri a bar wannan magana kawai shikenan.
Abba, dan Allah ka taimake ni kai musu magana su amince a wannan auren, dan Allah Abba. Ka taimake ni. Umma, dan Allah ki ma Abba magana da ya je gidansu ya musu magana su yadda ai wannan auren.
Hamida, ni me zan ce? Kin san ban isa in tursasa iyayen yaron nan in ce lallai su matsa ɗan su ya aure ki ba. Kin san ba zai yiwu ba. Kuma ina so ki gane cewar ke fa ƴa mace ce. Ki dinga saya wa kanki mutunci da kima mana. Haba.
Umma, bani da wata daraja da ta wuce wannan, ita ce makomata.
Gidan sance na fito idan da gaskiya nake, ni kuma santa a zuciya na riga na riƙe. In aka ce kuma in bar ta kunga kuka nake, dole akan ta na yo har
Kukan me kake yi?
Ba inna.
faɗa ko da ban so ba.
Me yasa zaki
Babu abin da ba zan tallafa maka da shi ba. Hamisu, abin da Allah ya ce mana, idan ka haifi ɗanka, ka sa mai suna mai ma'ana, kuma sannan ka ɗauki nauyin tarbiyyarsa da karatun shi. Idan lokacin aurensa ya yi, ka yi mashi aure. Ni ɗin nan da kake gani, to ko ni zan iya taimaka maka da komai ka yi aure. Amma haka kurum baka da siye baka da sayarwa, baka da aikin fari baka da na baki. In ɗaure gindi ka yi aure? A'a. Ka wahal da 'yan mutane? A'a. Au, kukan za ka ƙara yi?
Kenan kina nufin har yanzu ban girma ba, kaka?
Yo, a ina ko ka girma? Tunda baka san ciwon kanka ba, ai girma baka da shi ko na anini.
Mutum ya kasance addu'arsa ya zamanto ya ringa addu'ar Allah ya zaɓa masa abin da ya fi alkhairi a rayuwarsa. Ba na zo nan gurin neman aurenki don ɓata ki in sa ki kuka ba ne. Na zo ne domin wasu hujjoji guda biyu. Na farko, na zo ne domin in gyara zumuncin da ke tsakanin iyayenmu, in ƙara shi ya ƙarfi kamar an sa gulu. Na biyu, domin na yaba da halayyarki tun kina ƙarama. Zan so ki ɗauke ni kamar inda na ɗauke ki a matsayin ɗan uwa kuma masoyi, ni ma ki bani wannan darajar a zuciyarki. Hamida, a cikin dangi kaf da yaran da na sani a nan da kuma waje, babu yarinyar da na yaba halayyarta irinki, domin ke kin fita daban a cikin yara sa'o'inki da waɗanda ma suka girme ki. Wannan shine dalilin da ya sa na ke son na aure ki. Hamida, ba kuka. Hamida.
Hamisu, sakamakon soyayya da ƙauna da yadda da aminci da ke tsakaninka da Hamida ya sa ni ma sai na ɗauki kamar ɗan da na haifa a cikina. Ba mu muka hana ka Hamida ba, kuma Hamida ba ta ƙi ka ba. Ƙaddara ce daga Allah. Hamida ta ƙi cin abinci, ta ƙi walwala, ta ƙi kula kowa a gidan nan. Ba ta cikin farin ciki, kullum cikin ɓacin rai take. Ta rame, ta ƙanjame. Dama yaya lafiyar kura bare ta yi zawo.
Su ma idan suna yi za a ringa ƙaruwa. Ni ina ganin Alhaji, me zai hana ka ɗan sai wannan kangon na gefe ka bata ta ci gaba da komai?
Kai, kar ka je ka kwanto min kura. Bari dai, ni akwai shirin da nake yi. Ai abin ba da wasa za a yi shi, za a yi shi gaba.